Yanzu yanzu a ƙasar Nijar ɗin dai sun fara zargin ƙasar Najeriya a dangane da haɗa masu tarzoma tare da yunƙurin rusa ƙasar Nijar ɗin a dangane da wani zama da aka fitar za a yi a cikin babban birnin ƙasar Nijar ɗin, wato Niamey. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Akan wani zama da aka fitar za a yi fitaccen zama a cikin ƙasar Nijar ɗin, hakika shugabannin ƙasar Nijar ɗin sun nuna ba sa goyon baya. Duba da yanayin yadda suka dawo da karakiyar ƙasa Najeriya akan cewa ƙasa Najeriya ita ce ƙasa wacce ta kasance take yi masu zagon ƙasa haɗe da yunƙurin cutar da su a ko da wanne lokaci. Musamman yanayin yadda wani sabon asiri ya tonu na ƙasa Najeriya a ɓangaren 'yan ƙasa Nijar. A yanzu yanayin kama sojojin nan da aka yi a iyakar ƙasar Najeriya da Nijar shine ya sa su kansu mutanen ƙasar Nijar ɗin suka fara zargin ƙasar Najeriya da gaske wajen ganin cewa ƙasar Najeriya ta kasance ƙasa ce wacce ba ta son ci gaban ƙasar Nijar ɗin a yanzu haka. Yanayin yadda suka gama tara hujjojinsu haɗe da dalilai a dangane da ƙasar Najeriya. To a daidai wannan lokaci dai an yanke hukuncin za a yi wani zaman tattaunawa tsakanin mutanen ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar ɗin, wanda a ciki akwai shahararren mai kuɗin nan na yankin Afirka wanda yake kuma haifaffen ƙasa Najeriya, haka zalika arewacin Najeriya, jihar Kano, wato dai Aliko Dangote, tare da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalam. Lallai babu shakka da su ne aka yanke hukuncin cewa za a yi zama a ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar ɗin suke daɗa buɗewa al'ummar ƙasar Nijar ɗin ido akan cewa kada su sake su yadda da wannan lamari, duba da maƙarƙashiya ce da munafunci da ake ƙullawa ƙasar Nijar ɗin, wanda sun ce lokacin yadda da ƙasar Najeriya ya ƙare a wajensu, yanzu lokaci ne na sanin 'yancin kai, don haka su sun san me ya dace da ƙasarsu. Idan har haka suka ce suna so a yi zaman su ware wata ƙasar a je a zauna mana wacce ba Nijar ba kuma ba Najeriya ba, ko kuma ya kasance a je Najeriya a yi zaman, amma wannan ganin sirri za su zo yi ƙasar Nijar ba komai ba. Akan hakan ya roƙi suke roƙon da cewa kada a yarda a amince da wannan zama da wannan ƙuduri, duba da za su zo ne domin su cutar da ƙasar Nijar ɗin. Da masu mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan shine rikicin da yake so ya barke a yanzu haka tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.